Waɗannan ayoyi guda biyu da muka ji sababin saukarsu, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, al-Imam al-Baghawi, al-Imam tabari, al-Imam Ibn Kathir, al-Imam al-Qurtubi da kusan dukkan malaman tafsiri, abin da ya faru shine sun hakaito daga Ibn Ishaq sahibul Maghazi cewa lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya samu a Madina akwai ƙabilu guda biyar shahararru, guda biyu na Larabawa, guda uku na Yahudawa. Guda biyu na Larabawan nan su ne asalin 'yan gari, 'yan ƙasa, su ne ƙabilar Ausu da ƙabilar Khazraj. Sunayen wasu can cikin kakanninsu ne waɗanda su suka fi suna, ƙarƙashinsu zuriya ta watsu, sai a ce waɗannan 'yan zuriyar gidan Aus, waɗannan 'yan zuriyar gidan Khazraj. Kasan kuma Larabawa da kiyaye maganan zuriya. To waɗannan zuriya guda biyu da suka taso sai suka koma faɗa da juna shekara da shekaru, faɗan da ya yi tsananin da idan aka tashi yaƙi akan yi asarar jinannaki, a yi asarar dukiyoyi, a yi kuma asarar lokaci, amma duk ba don komai ba sai don tsananin ƙabilanci. To su kuma Yahudawa da suka zo suka zama settlers ne a bayan garin Madina, ba a cikin gari suka zauna ba, suna zaune a bayan garin Madina ne, amma da ƙabilunsu su kuma guda uku, Banu Qainuqa da Banu An-Nadir da kuma Banu Quraiza. To su Yahudawa suna da bala'in wayo, suka zauna musu a gari kuma ba su cakudu da al'amuransu na cikin gida ba, waɗannan za su ɗauke su akan waɗannan ba su sake da mu ba, don haka ba za mu iya barin su ba, su samu abin da suke buƙata na amfanin da za su iya ci a cikinmu, amfani na tattalin arziki, amfani na siyasa, amfani na zamantakewa. Don haka sai suka rabu kashi biyu, sai suka ce waɗansunmu su goyi bayan Ausu, waɗansu su goyi bayan Khazraj, sai zama idan ta yi ruwa rijiya, idan ba ta yi basalga. Sai aka samu Banu Qainuqa da Banu Nadir, sai suka je suka ƙulla yarjejeniya ta amana tsakaninsu da Khazraj. Banu Quraiza su kuma sai suka haɗu, suka haɗa baki na yarjejeniya tsakaninsu da Aus. To wauta irin tasu ta Yahudu, duk da wannan a tsakaninsu ne suka shirya, to amma idan aka tashi faɗa tsakanin Ausu da Khazraj, su ma sai su shiga faɗar. Don haka ku idan da gaske kuke yi kuna tare da mu, ku ɗin nan ku zo mu yi faɗa, ku zo ku shiga faɗanmu da za mu yi da Ausu. ‘Yan Khazraj kenan su kira Banu Qainuqa, su kira Banu Nadir. Su kuma Aus sai su kira Banu Qurayza, sai su ce ku zo ku taya mu faɗa. Idan aka zo faɗa a cikin rundunar Khazraj, ai dole akwai Banu Qainuqa da Banu Nadir, su kuma Yahudawa ne, ‘yan uwan Banu Qurayza da suke tare da Ausu. Haka in aka zo gwabza faɗa kawai sai su rufe ido su ce kawai ku daki kowa, sai su rinka dukan junansu. To amma su asali Ausu da Khazraj mushrikai ne masu bautar gunki, ba su da doka, ba su da oda, ba su da addini, ba su da halal da haram. Su kuma waɗannan suna da addini da tsari da annabin da aka turo musu. Amma da yake addinin su addini ne da suka cika shi kawai akan zallan kabilanci, a madadin su koyawa su Larabawan su ma su shigo addinin, sai suka riƙe addinin nasu ne na gidan gado. To a cikin addinin su kuma an ce musu kar kai ba Yahude ka kashe dan uwanka, alkawari ne. Kar kai ba Yahude ka fitar da dan uwanka daga gidansa. Sannan kar kai ba Yahude ka taimaki dan uwanka, ka taimaki abokin gaba akan dan uwanka. Sannan idan abokin gaba ya kama dan uwanka dole ka kwato shi, ko nawa zaka kashe. Alkawari nawa kenan? Sun karanta wannan kuma sun san shi. Don haka duk lokacin da aka zo faɗa tsakanin Ausu da Khazraj, sai su ma su yi asarar rayuka, su yi asarar dukiyoyi.
A madadin su kiyaye abin da Allah ya hana su, to idan aka zo yaƙi, taktuluna anfusakum, sai su rinka kashe hadda ƴan uwansu su ya sunsu. Na biyu, idan aka zo koran jama'a daga gida, su 'yan Ausu idan suka zo koran 'yan Khazraj, za su ce to duk wanda ya taimaki 'yan Khazraj shi ma za a kore shi a gidansa. To a cikin Banu Qainuqa'a da Banu Nadir akwai waɗanda suka kore mu daga gida, don haka sai 'yan Ausu idan suka kawo hari sai su je can, sai a tafi hadda 'yan Banu Quraiza, wanda su kuma 'yan uwan Ausu, 'yan uwan Banu Nadir da Banu Qainuqa ne, sai su je sai a rusa gidan wannan, a kona, sai a kore shi daga gidan, sannan a kama shi a matsayin fursuna. Sun yi laifi nawa kenan? Laifin kisa, laifin fitar da shi daga gida. An fahimta ko? Sannan laifin haɗin baki da abokin gaba akan a zo a yaƙi. Idan akwai wani abin da yake tsakaninka da ɗan uwanka na haushi, sai ka ce bari ka huce, bari a tsokano faɗa a can. Don haka aka zo sai shi ya zo da sunan waɗancan, sai su ƙona gidan wannan, su kore shi, a kama matansa da 'ya'yansa su zama bayi, sannan kuma a kashe wanda za a kashe. To amma saboda munafunci, in aka dawo gida kuma sai a ce ai ya ƴan uwanmu kaza kaza, sai a ce to a haɗa kuɗi a ja fanso su, sai su je su fanso su, sai su sake dawowa jibi kuma a sake faɗar. An fahimci wannan? Wannan shine abin da wannan ayar take magana, cewa an hana ku abubuwa huɗu a cikin littafin ku. Me yasa kuka zo kuna yi, kuna haɗa kanku da Larabawan da su ba sa da addini? Yanzu addini ya zo, su ma sun samu shiriya, kuma ku bi shiriyar mana, sai ku daina yin wannan abin da aka hana ku a littafin ku a da, ai har yanzu ma haramun ne a cikin addinin musulunci. Ina fata an fahimta. Don haka abin da ayar take magana kenan, hana waɗannan abubuwa guda huɗu, kuma hana su bai tsaya ya taƙaita akan Banu Isra'ila ba, ya fi hannuwa a gare su wato bayan musulunci min babi aula, saboda a da an hana a cikin littafin su, yanzu kuma an ƙara tabbatar da hanin a cikin littafin Alƙur'ani. An fahimta ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda yake aikata ɗaya daga cikin, ya haɗa waɗannan abubuwa ya aikata, musamman kuma ma ya haɗa shi kuma tare da kwaɓa imani da kafirci, ta hanyar ya yarda da wani abu kuma ya ƙi yarda da wani abu, abin da ya daidai da son ransa ya karɓa, abin da bai daidai da son ransa ba kuma ya watsar. To Allah ya ce duk wanda ya yi wannan zai ga wulaƙanci a duniya, kuma zai ga tsananin azaba a lahira, saboda Allah ba rafkananne ba ne akan abin da ake aikatawa. An fahimci wannan? To waɗannan ayoyi guda biyu suna da fa'ido.